Yaren Faransai yare ne wanda ya shahara a duniya gabaki ɗayanta. Amma kuma nahiyar Afirka tana daga cikin abin da ya sa wannan yaren Faransai ya samu ƙarfi sosai ba kaɗan ba. Sabida yanzu miliyoyin mutane ne ke amfani da wannan yaren Faransai a kowace rana a nan cikin ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest, ƙasashen da France ta musu mulkin mallaka. Asalin yaren Faransai ya fito ne a can ƙasar Faransa kawai, amma irin yadda mutane suke amfani da shi yau a cikin Afrique de l'Ouest, adadinsu ya ɗara na waɗanda suke amfani da shi a can ƙasar Faransa. To amma ta kaka ne wannan abin ya faru? Saboda idan muka koma shekaru kaɗan baya, ba a san wannan ba, ba a ma san yaren Faransai ba a cikin nahiyar Afirka. Mu sani Turawan mulkin mallaka na ƙasar France su ne ya kasance suka koyar da mu wannan yaren Faransai wanda har ila yau muna amfani da shi. Wanda yau ma misali yanzu zaka iya fitowa a cikin yarenka na ainihi ka yi kuskure a cikin shi, ka faɗi kalma wadda bata zo daidai da irin yadda ake faɗanta ba, mutane ba za su tamka maka ba, ba za a yi dariyarka ba, ba za a gyara maka ba. Amma kana yin kuskure ko da kaɗan ne a cikin yaren Faransai, musamman idan tsakanin ɗalibai ne wai waɗanda su sun yi karatun boko, nan take za a taka maka burki, ana dariyarka, ana cewa wai baka san yaren Faransai ba. Wannan babban koma baya ne sosai ba kaɗan ba. Ya kasance mutum ka damu da abin wani, abin da bai shafe ka ba, ko da ma ƙaramar matsala ce aka samu a cikin shi, za ka fito ne domin ka gyara, ka taka burki, amma kai naka yana nan, babu ruwanka da ka gyara shi. Shi dai wannan yaren Faransai, shin ƙasar Faransa ta koya muna shi ne sabida amfaninmu, sabida mu ma mu iya shi, mu iya hulɗa a cikin duniya, ko kuma dai ta koya muna shi ne kawai sabida amfanin kanta? Za ku ji amsa a cikin 'yan mintuttuka kaɗan waɗanda za su biyo a cikin wannan bidiyo. Idan muka dawo kaɗan cikin tarihi, lokacin da France ta shigo cikin Afirka da nufin mulkin mallaka, sun samu Afirka cewa ƙasa ce, kamar da suke cewa da Faransai, une terre promise, ƙasa wadda komai yana nan cikinta. Tamkar su sun gama amfani da duk irin ƙasar da suke da ita a cikin nahiyar Turai, yanzu da suka shigo cikin Afirka sai suka tarar da cewa nan ba a yi komai ba, kowane irin arziki yana nan shimfiɗe a cikin Afirka. Zaman kenan ka gama gine-ginenka ne, ka yi neman wurin da kuma za ka yi sabuwar gina, kawai kwatsam sai ka faɗo cikin Afirka ka ga cewa ko birgi guda ba a aza ba. Wannan misali ne. To da suka shigo suka fara hulɗar su da mu, a can gaba sai abin yana ba su wahala. Irin misali idan suna buƙatar gaya muna wata magana ko kuma su gaya muna wani abu wanda yake da mahimmanci sosai, ba su da hanyar da za su iya gaya muna sannan mu fahimce su. Ya kasance ne tsakaninmu da su babu wanda yake jin yaren wani. Mu ba mu jin yaren su wanda shine Faransai, sannan su ma ba su jin yaren da muke yi. Kenan ya kasance ne ana amfani da kurmanci, ana amfani da geste, can dai idan muka gane abin da suke nufi kawai sai a tafi a haka. Suka lura cewa abin yana ba su wahala sosai ba kaɗan ba. Kawai sai suka ɗauki wani mataki, shine na ɗaukar wasu ɗaiɗaiku daga cikin mu a nan cikin Afirka domin su maida su can ƙasashensu su koya musu wannan yaren Faransai cikin ƙwarewa har ya kasance sun ƙware sosai. Sannan su kuma bayan an koya musu wannan yaren Faransai sai su dawo nan cikin ƙasashenmu na Afirka, su kuma sai su fara koyar da mu wannan yaren Faransai. Har ya kasance aka fara samar da makarancin ne inda za a riƙa koyar da wannan yaren Faransai. Shekaru kaɗan baya, kwatsam sai gashi wannan yaren Faransai mutane sun fara amfani da shi a cikin ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest. A nan sai mu ce burinsu ya cika, yanzu gashi za su iya muna magana sannan mu fahimce ta, mu ma haka za mu iya musu magana sannan su fahimce ta. To kun ji asalin yadda abin ya fara.